Assalamu alaikum. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Sheikh Gwarzon Giwa, muna ce maka salam, na gajiya, ya kake, ya iyali?
Alhamdulillah, wa alaikum salam wa rahma, muna lafiya kuma iyalai duk suna lafiya.
Alhamdulillah. Sheikh, godiya muke da ka zo ka join mu on Qibla FM, ka cika alkawalin da kai ma duniya kan karatu na usuli da fana'i. Wannan abin ka ce musulunci ne kuma lada na ciki in ka yi shi da kyau. Amma wasu wai sun ga wasu suka yi fana'i nan da usulin nan sai su ta wani magana, in ji wani, wasu suna magana iskoki, iskoki, in ji shi. To za ka muna bayani mu gane yadda ya kamata yi shi da kuma menene wannan abin na usuli da kuma fana'i. Wayanda kuke tare da mu on Qibla FM, Sheikh zai soma bayani yanzu nan. Ku gear up, ku kuma kira brothers and sisters. Malami ne Batijani, ya sa abin da zai faɗi. Brilliant, Sheikh, ba da batan lokaci ba, ina so ka doki abin maganan nan. Sannan kai muna bayani usuli da fana'i. Ka ce musulunci ne kuma anya ne da yake yana gwada maka abin da yake yana da amfani tsakanin kai da Azza wa Jal, kuma lada na ciki. Amma kamar da na fada, wasu suka ce wai duk, ji wani ya ce wai duk wanda ya gan shi ya ce ya yi fana'i, ya yi wannan usuli, da ya buɗe bakin shi sai kana ji wasu maganganu, manya-manyan maganan da yake yana cin karo da musulunci, amma sai mai ce maka wai anya ne, sanin Allah ne. Sheikh, the next 30, 35 minutes za ka yi muna bayani, sannan shigo da wasu tambayoyi. Usuli, fana'i, Sheikh Abdul Nasir Gwarzon Giwa on Qibla FM. Bismillah, Sheikh.
To, alhamdulillah, allazi ja'ala dhikra salihin sababan li nuzuli rahmati wa miftahan li abwab al-ulumi wal fuduwati, wa ja'ala ath-thana'a alayhim jaliban li jami'il khairati wa hafizan min jami'il mudarrati. Ahmaduhu hamdan qad alima anna fadla biyadi yutihi man yasha. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na'am, Mr. Fuad, kamar yadda aka yi magana akan batun usuli da fana'i. Shekaran jiya na dan yi mukaddama, idan an ce usuli shine ta a tarbiya, tarbiyatu ma'ana ka tarbiyatar da mutum, a tarbiyatar da mutum ko a tarbiyatar da ran mutum zuwa ga Allah, shine usuli. Idan Allah ya kaddara an tarbiyatar da mutum zuwa ga hadaran Allah, to lokacin da zai yi fana'i ya kare cikin Allah kenan. A lokacin da zai kuɓutar da rayuwar shi daga barin dukkan wani ababen da yake Allah ya hane shi daga barinsu. Duk abin da yake Allah na ƙauna, yana so, ya umarci mutum da a aikata a cikin Alkur'ani, lokacin da mutum ya kare a cikin Allah, to insha Allahu sai kaga yana aikata wayannan abin. Kamar yadda Shehu Ahmad Tijjani ya ce, yake faɗi mana, innal maqsuda a'zam min ash-shari'a huwa tathhir an-nafs min quduwati muta'allaq al-jism. Shehu ya ce wai maksudu mafi girma, abin da ake nufi mafi girma daga shari'ar musulunci shine huwa tathiran nafs, shine mutum ka sarkake zuciyanka, ka wanke zuciyanka, ka gyara zuciyanka. Min al-qudurati, na daga gurbatattu ababen da ke tare da kai na aikin banza, muta'allaqat da jism, wanda ke rataye da gangan jikin mutum. Duk wani abin da yake na aikin banza yana tare da kai. To al-islam, Shehu na gwada mana shine abin da za ka yi shari'ar musulunci, ka kyautata wannan abin, ka gyara shi. Da me za ka gyara shi? Bi tazkiyati anil awsafil zamima, shine ka sarkaka shi zuwa ga siffofin da yake na banza, ka canja shi, ka canja shi, wa tahliyatun bi awsafil hamida, zuwa ga siffofi wanda yake mai kyau. Idan ka canja wayannan ababa, hatta tasullu ila ma'rifatillah ta'ala, har sai Ka sadu da sanin Allah, lokacin za ka yi ma'arfa kenan, ka gane wane ne Allah. Amma idan baka yi tahalli da wayannan, ka kubutar da gangan jikinka da wayannan ba, ba za ka samu gane Allah ba, kuma ba za ka samu Allah ba, sai dai kullum ka saura cikin kazanta da bala'i. Wa haza, wannan kuma la yakunu illa ba'da al-ma'rifati an-nafs. Wannan bai yiwuwa ba za ka san wannan, ka iya ka gyara wannan ababen ba, sai in ka gyara ranka, ka san wani abu ne ranka. Muna da nafs, muna da nafs guda bakwai. Wayannan nafs, idan an baka zikiri da za ka yi usuli, ma'ana zikirin za baka shine za baka la ilaha illallah, sannan a baka salati zuwa ga manzon Allah. Kana yin wayannan zikiri har ranka, zuciyanka na wankuwa, ka gyara zuciyanka, fita wannan zuwa ga wannan, ka fita wannan zuwa ga wannan. Idan ka san ilaluha, ka san illolin ranka, nafsun nan ka san illolinta da tahrifatinta, to alhamdulillah, idan ka canja su, to insha Allah kaga za ka yi usuli kenan, ka sadu da Allah. Idan ka sadu da Allah, a lokacin nan za ka san wane ne Allah, shine ma'arifa. Wannan nafsu kuma kaso ne guda bakwai. Na farko muna da annafs ammaratu bisu'i, rai wanda take horon mutum zuwa ga mugun aiki, kamar da Annabi Yusuf ya ce, wa ma ubarra'u nafsi inna nafsa la ammaratu bisu'i illa ma rahima rabbi. Kaga wannan ammaratu bisu'i tana jan mutum ne zuwa ga aikin banza. Dukkan wani da kaga yana aikata ayyuka na banza, to wannan ran shine wanda yake jan mutum zuwa ga wannan aiki. Kamar da maluma suka ce, wa jullal ma'asi fi hawan nafs, da yawan sabon Allah da muke a duniya, a doron kasa, duka biye ma ranmu ne. Idan kana zikiri, wannan nafsu ammaratu bisu'i ka cirantar da ita, ka wanke ta, ka fara wanke ta, sai ta dawo ta koma annafsul lawwama, sai ta koma ta samu matsayin da za ta zo tana zargin kanta irin ababen da ta aikata baya. Wala uqsimu bin nafsil lawwama. Kaga lokacin nan ka sarkake ta, ta bar wannan ammaratu bisu'i, ta dawo tana zargin kanta ababen da ta yi. In ta tuna da ababen da ta yi baya, tana zargin kanta, tana kuma me? Tana kuma kara istighfari, tana zikiri, saboda ta kubutar da ita daga barin ababen da ta riga ta tara ma kanta na zunubai. Idan ka yi nisa cikin zikirin, wannan nafsin ka zai tuma ya koma annafsul mulhima, wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kaga wannan annafsul mulhima ita ce nafsu wanda Allah ke mata ilhama, dukkan abin da ta aikata baya za ta gan shi. In tana zaune sai ga nafsin ya ba, a ai na taba aikata kaza kaza. A lokacin sai mutum ya natsu, ya kara himma cikin neman Allah, dan saboda ya kara kubuta, ya wanke kansa daga wa'ancan ababen nan da ya aikata na banza. Idan ka yi kokari kana cikin wannan zikiri, lokacin za ka yi usulu, sai ka je annafsul mutma'inna. Wannan nafsul mutma'inna, kaga ita lokacin ta nasu da Allah, ta nasu, duk kominta za ta yi tana yi ne saboda Allah. Duk abin da za ta yi tana yi tsakaninta da Allah, ba ta yin riya, ba ta karya, ba ta zaluntar mutane. Duk abin da za ta yi tana yi ne saboda Allah. Idan Allah ya kaddara ka kai wannan matsayin, to ka yi usulu kenan. Lokacin da zaka shiga fadan Allah, fana'i, zaka yi fana'i, sai ka ga nafsunka ya tuma ga wannan shi ce annafsun radiya, rai ne wanda ita ta yarda da Allah, ta yarda da Allah. Idan kana kan wannan, kana kuma kara zikiri, sai ka dawo annafsul mardiyya, wanda Allah kuma ya yarda da ita. Kaga wannan rai ta yarda da Allah, Allah kuma ya yarda da wannan rai. To a lokacin nan ka kare cikin Allah kenan, ka yi fana'i, sai Allah da kanshi ya buga maka stamp. Nafsun karshe ita ce annafsu zakiyya, nafsun da ta sarkaka kanta, ta sarkaka rayuwanta gaba dai, ba illa, ba dauda, ba komi. Ita gabanta duka Allah ne, bayanta ma Allah ne. Duk abin da za ta aikata tana kallon Allah ya umarce ni ne da aikata sannan aikata. Abin da za ta aikata in na banza ne, tana ganin Allah ya hana, sai wannan rai sai ta bari. Sai Allah ke cewa kad aflaha man zakkaha. Hakikan duk wanda ya sarkaka wannan rai ko wannan zuciya, insha Allahu Ya samu rabo, rabo mai girma. To wannan a lokacin mutum ya kare cikin Allah, mutum ya yi fana'i kenan. Bayan ya yi usuli tsakanin shi da Allah, ya dawo ya yi fana'i. To a lokacin da mutum ya yi fana'i a cikin Allah, sai ka ga Ubangijin Allah yana nuna mishi duk abin da za ka yi ya kasance za ka samu Allah, Allah ya biya maka bukatunka. Sai Allah na nuna mashi ko da da ilhama ne. A lokacin mutum zai kasance bawan Allah, zai samu wilaya. Ya yi usuli, ya kare, ya yi fana'i a cikin Allah, ya kare a cikin Allah, dukkan lamarin Allah yana bi daidai yadda Allah ya ajiye mai, yadda Allah kinda ya mai, haka zai bi. Yana bi lokacin nan sai ka ga an cirantar da mutum, an kai shi ga samun wilaya. Kamar wannan hadisi da Allah, manzo Allah ke gaya mana, bawa bai gushe ba yana kusantan Allah da yawan nafiloli, mana yawan azkarai da zikiri. Nafila da sallah nafila ne, azkaru yin subhanallah walhamdulillah, ko yin istighfari, ko yin salati, ko yin la ilaha illallah, dukkan nafiloli ne wanda yake idan mutum ya kusanci Allah da shi haka ba sai Allah so shi. Idan Allah ya jawo shi to zai kasance bawan Allah, waliyin Allah kenan. Kaga komai shi na Allah ne. Ba a taba hawan masayi tsakanin mutum da Allah da sabon Allah. Ba a kusantan Allah da sabon Allah. Duk wanda ke kusantan Allah da sabon Allah, kwata-kwata shi bai san abin da yake ba, bawan Allah ba ne, kuma bawa ne na shaitan. A lokacin nan muna da wilaya biyu, muna da wilaya wanda yake na wahabiyya, muna da wilaya na kasbiya. Wilaya na wahabiyya shine baiwa ne, Allah ya tun ba mutum wilaya, dama shi wali ne. Kamar Uwaisul Qarni, kaga duk maluma an yi ittifaƙi cewa waliyin Allah ne, bawan Allah ne Uwaisul Qarni. Sannan kasbiya shine wanda zaka yi himma, ka yi azkaru, ka yi zikiri, ka ja har Allah da kansa ya sarkake ka. Ala bi zikrillah tatma'innul quluba. A lokacin nan sai ka ga zuciyanka ya nasu da zikirin Allah, kuma zuciya ke nasuwa, hadarin Allah kusance shi ko ya ja Allah ya ja shi zuwa hadarinsa. A lokacin nan dukkan abin da zai yi yana ganin wannan idan na aikata Allah zai kama ni, to sai ka ga lokacin ma yana gudun dukkan sabon Allah. Wannan matsayi mutum ke kai da ya daga hannunsa, ba she wai ya zauna ya zama malami su yana rubutu ya baka ka je bukatan ka biya, a'a, daga hannu zai kawai, da ya daga hannu ya roki Allah, saboda rai shi da kansa, rayuwar shi da kansa ya tun riga ya sarkake ta har ta zama tana tare da Allah. In ya daga hannu ya roki Allah, sai kaga Allah ya karɓe shi, Allah ya ji abin da yake so, Allah ya ji abin da yake faɗi, sai ga Allah ya biya mai bukatunsa. Sannan kamar yadda wasu ke cewa idan mutum ka yi usuli ko ka yi fana'i kana faɗi wasu maganganun banza da sauransu, a'a, karya ne. Idan an ce ɗarika Tijjaniya, Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim su ne shugabanni. Saboda Shehu Tijjani Abul Abbas shine Abul Faidi, shine uban faida. Shehu Ibrahim Inyass shine sahibul faida, shine mai faida. Wancan magana da na faɗi farko, maganar Shehu Tijjani kenan. To wannan magana da mutane ke ta cece ku ce ana cewa Shehu Ibrahim kaza, Shehu Ibrahim kaza, ya kamata duniya duk abin da mutum za ka yi, ka yi ma Shehu adalci. Littattafan Shehu na da yawa, wurin 75, yanda yake mutum idan ka yi bincike cikin littafin Shehu, ka san Shehu ya yi hidima a cikin addinin Musulunci, ka san Shehu malami ne, ka san Shehu kuma ya san abin da yake yi tsakanin shi da Allah. Amma idan wasu sun zo sun tsaya suna ma Shehu karya, sai ka ji maganan Shehu Ibrahim da kansa, sannan ka je ji maganan su. In ka je ji maganan Shehu Ibrahim, idan ka koma cikin maganan Shehu Ibrahim cikin Jawahir Rasail, risala na uku, Shehu Ibrahim ya dan Allah tabbata a gare shi da kanshi na cewa, wa inni sha'ani, ya ce ka gani sha'ani na kama allamtum, kamar yadda ku sani, man arada an yakuna ma'i fi hali, wanda duk yake so ya kasance tare da ni a cikin halaye na, falyasluk tariqi, wai ya shiga tarika na, hanya na, ma'ana bi hanya na. Wani hanya? Fi aqwali, maganganun Shehu Ibrahim. Ya taba ce ma kanshi Allah? Ya taba ce kowa Allah ne? Maganganun Shehu Ibrahim, wal af'al, sannan da ayyukan da Shehu Ibrahim ke aikatawa, da imtisalil awamir, da kamanta lamari umarni na Allah, Dukkan abin da Ubangijin Allah ya hore ka da aikata su ka aikata, abin da Allah ya hane ka daga barin su ka bari. Wajtinaban nawahi, kuma ka guji dukkan abin da Allah ya hana ka, manzon Allah ya hana ka. Fi zahirin, cikin gidan duniya zahiri, ka bar kowa san ka guji wayannan, kai sarkakakke ne tsakaninka da Allah. Wal batin, haka ma batininka, kana lungun dakinka, ka hadarto Allah a kanka, ka tabbatar da Allah na tare da kai. Duk abin da zaka aikata ka sani Allah, inna rabbaka labil mirsad, Allah na dakonka kuma zai kama ka. Ka gane, inji Shehu Ibrahim ya ce mana, wa ta'atishu, wai kai kishirwan yunwan kusantanka da Allah, kana neman kusantanka da Allah. Wa tashawwuk, sannan kuma kai shauki ila usulil ila martillah, zuwa ga saduwa ga yardan Allah. Kai shauki Allah ya yarda da kai a cikin rayuwanka. Kai shaukin wa rasulihi, manzan Allah ma ya yarda da kai. Amma idan baka shaukin Allah ya yarda da kai, manzan Allah ya yarda da kai, inji Shehu ya ce, amma man intasaba ilaina, duk wanda ke danganta kansa da mu, kana danganta kanka da Shehu, wa yartakib shay'an min mukhalifatil shari'a, kuma kana hauhawa, kana bijiro da wani abu wanda ya khalafa ma shari'ar musulunci, mutahharat, wanda yake sarkakakku ne, shari'ar musulunci duka sarkake ne, ash-sharifa, kuma wanda yake madaukakiya ne, bi iktihamin muharramatin, saboda kana bijiro da wasu ababen da yake haramun, wanda bai dace a ce wani ya aikata shi ba, kana aikata shi kuma kana danganta kanmu da kai. Shehu ya ce, wa tarakal mamurat, ka bar duk umarnin Allah, baka bin umarnin Allah, wanda Allah ya hane ka baka bari, wanda Allah ya sa ka baka bari. Fa ashhadu Allah, ina shaidawa ma Allah, Allah ka shaida. Allah ina shaida maka duk waɗanda ke aikata mugayen ayyuka suna danganta kansu da ni Shehu Ibrahim Nyass, Allah ina shaida maka. Wa ashhadukum, ku kuma da kuke aikata wannan ina shaida muku, inni bari'un minhum, ni na kubuta daga barin su, ya Allah ka gane, Allah ka ji ka sani, na kubuta daga barin wayannan mutane, ba ni ba su, kuma ba ni na sa su ba, su ne dama halayensu ne da yake suna son su aikata mugayen aiki suka danganta kansu da Shehu Ibrahim. Sannan kuma duk wanda zai danganta kanshi da Shehu yana aikata ire-iren wa'annan, to Allah ya, Shehu Ibrahim ya ce wai shi, Allahumma inni bari'u ilaika, Allah na kubuta daga barinka, mimma sana'a ha'ula'i, da abin da wa'annan mutane suke aikatawa. Sai Shehu ya kawo ayan Alkur'ani, falyahdhar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum alfitna aw yusibahum azabun alim. Ya Rasulullah, kai musu gargadi, allazina yukhalifuna an amrihi, wa'anda ke saba umarnin Allah, wa'anda ke kin bin umarnin Allah, tusibahum fitna, ko fitina ya cika da su, aw yusibahum azaban alim, ko azaban Allah mai radadi ya cika da su. Shehu ya ce, fatubu ila Allah jami'an, ina muku kashedi ku tuba daga barin ayyukan banza, ku tuba daga barin duk abin da kuke aikatawa na banza baki ɗayan ku, ayyuhal mu'minuna, ya ku taron mummunai. To wannan ke nuna cewa idan mutum ya kawo wani abu ya kara a cikin ɗarika Tijaniya, ko ya ce Shehu ya faɗi, maganan kanshi ne, ba Shehu ya faɗi ba, Shehu ya sa shi ba. Domin wayannan mutane majority zaigu ne wa mardun a cikin zukatansu, wani yana ne da ciwo ke cikin zukatan. Saboda me? Duk lokacin da Allah ya kaddara mutum musulunci ya hana ababa da yawa, musulunci ya hana karya, musulunci ya hana zina, musulunci ya hana shan giya, musulunci ya hana kwace, wannan duka musulunci ya hana. Amma ai musulmai da yawa na aikatawa. Idan musulmi ya aikata wannan, sai dangana ce Allah ya sa shi, kaga karya ke ma kanshi. Saboda Allah da kansa Alkur'ani ya riga ya hana mu wayannan ababa duka, amma muna da musulmi mazinaci, muna da musulmi makaryaci, muna da musulmi fasiki, barawo. Kuma duka wannan ababa ba musulunci ne ya sa su ba, halayensu ne Da yake suna tare da shi, suka tashi da shi tun rayuwa, ya kawo suna musulunci amma ba su bari, kuma alhali Allah ya hane su daga barin wa'annan. To haka idan ka ga mutum ya shiga ɗarika Tijaniya yana aikata wasu ababen da bai dace ba, ba umarni ne na ɗarikar Tijaniya ba. Sai dai ɗarikar Tijaniya, kamar yadda Shehu ya faɗi, Shehu Ibrahim ya faɗi, Shehu Tijani ya faɗi, ɗarika madal fadl war ridwan, ya ce ussisa bi sunnati wal furqan. Wannan ɗarika ne akwai falala a ciki, akwai ya samu yabon Allah a ciki, amma wannan ɗarika an hassasa shi ne da Alkur'ani da hadisi. Abin da ka gani a cikin Alkur'ani na kyawawa, to ɗarika ya yi umarni akwai. Wanda ka gani Allah ya hana Alkur'ani, to ɗarika ya hannu akai. Amma idan mutum ya kasance zuciyar shi akwai zaigun da maradun, akwai cuta da curuta, sai ka ga ya zo yana aikata wani abu yana danganta ma Tijjaniya, kamar da Allah ke cewa fa ammal ladzina fi qulubihim zayghun yattabi'una ma tashabbaha minhu ibtigha'a fitna. Ba saboda komai ba ne, su suna kamanta abin da ransu ke son nan, sai su kamanta shi da akida da suke so saboda jawo fitina. Kuma duk wanda zai jawo wani bala'i da fitina a zagi Shehu Ibrahim, yana ikirarin shi almajirin Shehu Ibrahim ne, to ranar tashin alkiyama insha Allahu shi da Shehu Ibrahim za su saya su yi hisabi ranar tashin alkiyama. Saboda shi Mr. Fuad, ɗarika Tijaniya ko abin nan usuli, kawai abin da ya zama shine usuli shine ka yi zikiri, ka hadu da Allah, ka sadu da Allah, har Ubangijin Allah ya wanke ma zukatanka, ka yi fana'i a cikin Allah. Wayannan curuta guda, zukata guda bakwai, ka sallake wannan zuwa ga wannan, ka sallake wannan zuwa ga wannan, har ka zo ka sadu da Allah, ka ƙare cikin Allah, ka yi fana'i a cikin Allah. A lokacin da ka yi fana'i cikin Allah, to duk umarnin Allah za ka bi. A lokacin da ka kare cikin Allah, duk umarnin Allah za ka bi. Yanzu misali, kai ne kana gida, babanka, kai da kanka ka san babanka ya ce kar ka je ka ɗauki abin da ya zo ce kar ka ɗauki. Ke gobe in kullum ka shigo ka ɗauki abin nan ka sake mai wuri, sai baka wani. In ka ɗauki abin nan ka sake mai wuri, sai baka wani. Karshe babanka ya zo bai son batunka, saboda ya ga baka bin umarni shi, baka jin maganar shi, kai fitinanne ne. A lokacin nan ƙarshe ma sai ka ga yana son ya raba tsakanin kai da shi gida, ya ce ka bar mini gidana. Amma duk lokacin da idan akwai kaninka ko yayanka, duk abin da uban ya faɗi shi yake bi, ya zo ya tsuguna gaban uban, ya yi mai ladabi, ya yi ma baban biyayya, sai ga uban na son shi, ga kana cewa, "Ah, me yasa ubana ke son wannan?" Ka manta kamar ya bi umarnin uban ne. Saboda shi duk wanda zai bi umarnin Allah,
Kibla FM.
ya aikata ayyukan da Allah ke so, duk abin da Ubangijin Allah ya umarce shi yana aikata su, to zai kasance bawan Allah hakan, zai kasance bawan Allah na gaskiya. A wannan lokacin sai kaga mutum ya kasance duk lokacin da yake zama shi ba yana horo ne da mugun aiki ba. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zi qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi. A lokacin sai kaga mutum na horo ne da duk rayuwar shi adalci, yana kyautata adalci, yana kyautata wa mutane. Sannan kuma duk wani abin da zai yi, in ba ya ga Allah a cikin abin ba, ya ga in ya aikata abin Allah ya kama shi, sai ya guji wannan abin. In ya aikata abin kuma zai kasance mai rahama tsakanin shi da Allah, sai ya aikata. To kaga wannan shine a taƙaice usuli kenan da fana'i. Usuli shine a baka azkarai, la ilaha illallah, ka kusanta zuwa ga Allah. Fana'i kuma shine ka kare a cikin Allah. Idan ka kare a cikin Allah, to a lokacin nan duk rayuwanka duka ko mai zaka yi, Allah ne kake hange, ya ce a yi abin ko ya hana ka kar a yi abin. Kuma Shehu Ibrahim ya bari mun gane cewa duk wanda suke kawo fitina a musulunci, ma'ana suna ce mana ai wani kaza Allah ne ko wani kaza Allah ne, sai ce ba shi tare da su. Wannan shine adalci. Kuma duk wanda zai ji maganar Shehu Ibrahim ko zai ji maganar ya auna da basira, ya gane ba Shehu ya sa kowa ya aikata wani abin da yake ba shi da alkhairi, ba shi da amfani, shi yake kiro ma kansa, ba ɗarika ba ne. Ɗarikan Tijjaniya istighfari ne, salatu la ilaha illallah. Wannan shine Ɗarika Tijaniya. A Takaice kenan.
Masha Allah.
Ya da tare da mu ko?
Muna nan, mun ji bayaninka kuma da kyau. Sheikh Abdul Nasir Gwarzon Giwa shi yake tare da mu kuma yake bayani. A Sheikh, a kaga wannan bayanin da ka yi ya fahimtar da ni abubuwa da dama. Ina ce masu sauraro kuma ka bari abin ya musu sauƙi su fahimce, domin kaga in ka yi magana kana kawo maganan Shehu Ibrahim Nyass, wanda in aka yi wani maganan da yake ba shi cikin shace shi ya faɗi. Kaga in ka kawo maganan shi, maganan shi ma shi yana cin karo da wasu abubuwan da wasu ke yi wanda ke firgitar da mutane da suke cewa fanaji da kuma usuli na kenan. Domin abin da ka faɗi Shehu ya faɗi, maganan da ka ce Shehu Ibrahim Nyass ya faɗi, da ka duba cikin Alkurani ka gani, da ka duba cikin hadisan manzo Allah ya yi bayanin shi. Ya samu ka doki wannan maganan Shehu Ibrahim Nyass na, ka gan karara kenan, ka fahimce kaman wannan fahimtar da ake ji wasu mutane suna yin nan, Shehu Ibrahim Nyass ba shi tare da wannan fahimtar nan. Domin har yanzu nan kaga ina da very tolerant ne in ji magana kowane ɓangare, amma na ji magana ba wanda ya convince na da wani kwakwaran wato evidence kamar Sheikh Ibrahim Nyass yana da irin wannan fahimta. Ba wannan evidence na. Da ka ji maganan shi duka, ka gan ka ji maganan bawan Allah wanda yake daga Allah da Annabi ne shi ke gaban shi, amma ya je yana yawo ce wai shi Allah ne, ba evidence hakan nan. Sa'an nan kuma ‘ya'yan shi duka baki ɗaya da muka yi bincike Cable FM, ba ɗaya cikin su da ya yarda da wannan magana kamar Sheikh Ibrahim Nyass Allah ne. Kaga nan Sheikh ma ko abin tambaya nan, ‘ya'yan Sheikh Ibrahim Nyass duka ba ɗaya da ya yarda da wannan maganar na fau kuma.
Sam.
Inda ilimi ne kuma karatu ne da babansu ya yada, da su zai fara koyar da su wannan abin gida farko, sa'annan ma magana ya kai wani wuri Nigeria, wani wuri Ghana, wani wuri wato Cameroon, wani wuri nani. Amma yayin shi duka ba su yarda da wannan magana ba. To kaga nan red flag ne, red flag ne. Yana nan ne kama cewa kamar Zala sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi abu kaza kaza kaza, amma 'ya'yan shi duka bai koyar da ɗayan su ɗaya kamar su yi wannan abin ba. Wannan magana an shakka maganan nan, an shakka, domin tun da shi ne malamin su ya kamata gan wannan alama dai karatun nan tare da su. Nan wurin nan dai ka wanke maganan Sheikh Ibrahim Nyass ya fito clean. Kuma ko da yake ni kamar ni hakan ga ban taba ko one second na view shi with a negative lissafi ba. Or ni na it's a good man, mutum ne kuma da yake malami ne, ya karatar kuma ya yi aiki ma addinin da yake kaɗan za ka cire su zamanin shi nan da yanzu nan ka ce su kuma su yi wannan abin nan. Kada su Sheikh Ibrahim Nyass. Amma mu ci gaba. Sheikh, wannan usulu nan, usuli da fana'i, wasu sun ce wai ba yara, shi dai wanda yake kakosa cikin tijaniyan nan ka yake bar ka yi wannan fana'i da usulin nan. Magana haka nan ne, Sheikh Gwarzon Giwa, ko ba haka ba ne?
Kwai ba yara.
Eh, wa akwai wasu selected mutane, akwai wasu abubuwan da yake ya kamata an gan tare da kai sannan a bar ka yi usuli da fanayin nan.
Malam Fuad, duka wannan karya ne. Ai yaro in ya kai shekara 7, yaro duka ai kaman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa umarci yaro ne shekara 7 yayi sallah, ko ba haka ba?
Na'am.
Kuma idan yaro ya turawa kuma sun kai ma in yaro ta 8 years shine ya macho.
Na'am.
Saboda shi idan mutum ya kai 18 years zuwa duka ana ya bashi azkaru, ba wani azkaru ba ne Mr. Fuad, la ilaha illallah ne da salati zuwa ga manzon Allah kurum ake ba mutum. Sai addu'an da ake karawa, Allahumma alayka mu'awwali wa bika malali. Wannan kurum ake ba mutum, kuma duka kirari ne ake ma Allah. Idan mutum ya nasu kaga ba malumma na sufaye sun tabbatar da suna bin maganganu na manzon Allah ne, maganan Allah. Idan Allah ya faɗi abu ko manzon ya faɗi abu, ana bi ne kai sai a dace. Abin da yasa ka gana ba mutane usuli zikiri wasu saboda su sarke zuciyar su samu Allah.
Sun bi ayan Alkur'ani kamar ayoyin da na ja maka nan. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Kaga da zikiri zuciyar mutum ke nasuwa ya sadu da Allah. Ya wanke nafsu nafsu duka sai ya sadu da Allah. To ana ba mutum zikirin nan ne a ce maka kayi har ranar da zuciyarka kai da kanka zai natsu, ba Allah ake gani karar haka ba, a'a, kai ba ganin Allah. La yadrukuhu al-absar, ko ido baya riskan Allah. Allah shi ke riskan mutum, amma kai ba ga riskan Allah. Idon zuciyar mutum ne kawai, idan ka yi zuciyar ya nasu ya gane Allah, a lokacin duk abin da za ka yi, duk takawanka ta kiyashi za ka taka, ka san rai ke da shi kuma Allah mai wannan rai. Ba kai kai mai rai ba saboda baka da rai da za ka yi mutum. To ire-iren wannan shi ne ake ba mutum in ya kai misali 18 years zuwa 20 years ake ba shi zikiri. Kuma dalilin da yasa ake ba mutum zikiri, a ce ka dage ka zauna ka yi zikiri haka da su da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai inna Allah yuhibbu a'mala adwama wa in kalla. Wa aikin da Allah ke so shi ko da kankani ne, in dai ka dawwama kana yi, to Allah yana so har Allah ya nuna maka abin da kake ƙauna.
Na'am.
Dalili kenan ka ba mutum zikiri sai ya dage yana yi har zuciyar shi ya wanku. Kaga dukkan wanda ya dage yana zikirin Allah, saboda mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai istighfari yana kankare zunubai. Ai zunubi yana kankare, maluma su magana wai zunubai na iya diga kan zuciya, yana jikuwa har zuciyar kai baki. Amma idan mutum na yawan zikiri yana istighfari, shi ana kankarewa, ana sharewa har wuri yayi fari. Idan zuciya yayi fari, a lokacin da ga mutum bai sabon Allah kuma bai bin hanyar ma sabon Allah. Saboda cikin zuciya, mahallin zuciya komai yake. Allah da kanshi ya ce wai shi ko ina bai iya zauna ya ji daɗi ya wanzu sai dai zuciyar mummuni. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah na kallon zukatan mutum ne da aikin da mutum ke aikatawa. Kuma wannan zukata shine idan yawon ku yayi kyau, yayi fari, Allah na tare da shi, sai ka ga ya mika da gangan jikin. Gangan jikin kuma na aikata dukkan wani abin da yake Allah na so, Allah na ƙauna. Mr. Fuad, gangan jikin mutum, kamar da Shehu Tijjani fari daga can magana na farko, gangan jikin mutum ainihi shi ke bara san mutum wa mutumin banza ne. Saboda gangan jikin mutum gaba ɗaya shi ke tashi, idan zuciya ta gurbata, ta yi dauda, sai ka ga ya mika ma gangan jiki, tashi ka je wuri kaza, abin wani kaza, je ka sato. Ke kafan kai te, hannun kai ɗauki, idon kai kalli abin nan, kaga gangan jikin ka ya gurbace. Amma idan zuciyar ta gyaru, ta yi fari, ta yi kyau, an baka zikiri, ka sadu da Allah, ka gane Allah, zuciyanka ya nasu da Allah, kai da kanka zuciyanka bai tarfa maka na sai ka doki abin wani, kana kallon a'a, Allah da ya ba mai shin nan, ni ma ya bani iri shi. Ka fahimci ko, Mr. Fuad?
Na'am, na'am.
Saboda shi zikiri ana ba wanda yake ya macho ne, ko da a zahiri ma mutum da ya macho shi ake kaman kadin zaɓe ma ba wanda bai kai 18 years ba, ba haka ne ko?
Haka ne.
Aha, amma ba wai a ce ba yaro, ai da addinin musulunci ba haka yake ba.
Sheikh, wai wasu mutanen haka ce su kulle daki su yi wannan fanayin nan, wai wasu na fitowa sai su zama mahaukata kaman sun tattabu hakan ga. To wannan wurin na wasu ke cewa kaman inda suna Allah da ka ce la ilaha illallah da wani kirarin da ake ma azza wa jal, shi za su yi cikin daki, me ke kawo haukan?
Wai suna hauka?
Eh, me shi ya shiga ya ce ya kulle, ya shiga daki zai je zikiri, ya fito kuma shi ka ga lamarin shi ya canja, ya yi kamar ya tattabu.
A wannan watakila wani abu daban ya ja. Eh wallahi, dan la ilaha illallah ne bai taba haukatar da mutum. Salati zuwa ga manzon Allah bai haukatar da mutum, sai dai ba mutum ya kara ya ja mutum zuwa ga kusantan Allah. Amma in dai mutum ya fito ya haukace, to wani abu daban ya ja.
Domin wai wasu lokacin kuma aka shiga ana yin fana'u da usulin nan, wasu aljannu aljannu suke zuwa cikin ɗakin nan. Ka taba jin wannan magana, Sheikh?
Duka karya ne, ni ban taba ji ba.
Ba sha ne aljanni cikin ka je kawai, za ka je ni ka zuciyan ka sarkake zuciyan ka fito kawai, shikenan.
Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh.
Ba ana kulle da mutum daki ba ne yau. Idan ba mutum zikiri a zakaru cewa yayi usuli, ana ba shi la ilaha illallah da salatin nan, ka iya ka zauna cikin mutane kana jan la ilaha illallah kama ba wai kana magana da su ba, kai Naka ne ka shagala kana tafakkura ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai kai tafakkuri sa'a da cikin Allah, Allah ya fi nafilan shekara 1000. Tafakkuri sa'a ɗaya a cikin Allah. Kana tafakkuri ne a cikin Allah kuro. Ka zauna masallaci kai, ka zauna cikin gidanka kai, ka zauna bakin kofan kai. Ba ana kulle mutum cikin daki ba ne. Saboda shi wannan magana suke faɗi ya sha bamban da abin da suke faɗi wannan.
Na'am. To yanzu za mu koma wurin wani malamin da ya kan shi Da Anti. Malam Da Anti ya ce shi kuma Tijaniya yake yi. Wannan usulu da fanayin nan hakika ya ce wai komi ɗaya ne. Kai mai magana, kai nawa ne? In ka ce ɗaya ne, ce kai kuma Allah ne. In wani mai magana ɗaya ce Allah ne. Sai ce kuma Sheikh Ibrahim Niass Tijani faidan shi yake yin nan. Haka dukkan abin da yake faɗi wannan an yarda da shi cikin faidan da. Sai wasu kuma suka ce wai maganan matsalan ne shi Dan Anti ya fito da shi fili, amma kun fi so a yi shi cikin daki ne. Akwai wani maganan da ka ji da ya faɗin da yake gaskiya ne, ko ka taba ji an ce ya faɗi gaskiya ne, amma ya yi maka zafi dai kamar ya fito da shi waje ne da ya fi dacewa ku yi shi cikin daki, don mu gane gaskiyar magana, Sheikh.
Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh.
Abinda mu muke yi, ba wanda muke yi ɓoye. Kaga aka ce maka ɗarika Tijaniya, istighfari, salati, la ilaha illallah.
Na'am.
Shine wazifa da lazimi. Wazifa da lazimi kuma muna yi duka cikin masallaci ne. Kana fahimta na ko?
Da kyau.
Sannan ba wani abun da ake yi da yake boyayye ba dan Tijaniya zai ɓoye, illa wannan cikin aljihun shi ya fito. A babu, wannan karya ne.
A ce maka wawan ga maganan yan gida ne, maganan gida ne, maganan daki ne.
Ba wani maganan yan gida.
Na'am. Na'am.
Ba wani maganan yan gida. Shehu Ibrahim da ya kama mana komar.
Shi san kaji wani na cewa kamar wai wani maganan ga maganan yan gida ne, maganan daki ne, mu yan gida, yan gida.
Ai ina ji wasu suna cewa wai wasu ma suna siya zakarin ma ko sallah ba su yi. Wai ba su azga, ba su sallah.
Haka ne.
Ni ban san da suka ɗauko wannan ba. Ka taba ji ko?
Na taba ji ni kuma.
To ka ji abin da Shehu Ibrahim ya faɗi. Shehu Ibrahim bin Haji Abdullahi Tijani ila kafatin ahbabi at-Tijaniyun. Wai dukkan masoyan Shehu Tijani, masoyan Shehu Ibrahim. In ji Shehu Ibrahim ya ce, khususan man shamma minhum ra'at al-haqiqa, duk wanda suke cewa sun yi hakika, sun sha kanshi, ma'ana sun karɓi, an ba su usuli, sun yi usuli, sun fahimci Allah, sun fahimci Allah, ana bara'a ne da dukkan abin da Allah bai so, a riƙe abin da Allah ke so, wa hususan ahli tibin. In ji Shehu Ibrahim ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, ina muku sallama. Kana ji ko?
Da kyau, muna jin kan Kibla FM.
Bihi ilamukum bi anni utikum wa usi nafsi bi taqwallah fi sirrin wa alaniya. Ina muku kashedi, ina muku kashedi, ni Shehu Ibrahim ke gaya muku. Usikum wa usi nafsi, ina muku nasiha, ina ma kaina nasiha bi taqwallah fi sirrin wal alaniya. Boye ne kake lungun ɗakin ka ne, ko ku nawa ne kuna wani batu yan gaskiya yan gida, ƙarya kuke yi. To Shehu ina gaya muku, ba ka ɓoye, ka ji tsoron Allah a sirrance da kake nan, fili ma ka ji tsoron Allah. Wa ishtighalan billahi bi rafdil kulli ma siwa qalban wa qaliban. Sannan da ka shagalta zuwa ga Allah, ka shagalta lamarin ka ya kasance Allah, da ɗauke dukkan wani abin da yake zuciyanka na gurbatar da shi, abin da yake gurbata ne na cikin zuciya, da ma gurbatan harshe, za ka zo ka faɗi wani abu da zai kawo duniya fitina, ka kawo ma kanka fitina. So wannan muku kashedi, ku kiyaye, ba hanya na ba ne, ba ɗarika na ba ne. Wa hifzan wajibat al-shari'a, sannan kuma ku kiyaye wajibai na shari'ar musulunci. Wala tadi'u huquqar rabbi, kuma kar ku walakanta hakkokin ubangijin Allah. Wa qala Allah man an yakhlifa al-abdi bi haqqihi khususan salawat al-khams.
Musamman salloli guda biyar, kar ka yi wasa da sallah. Kar ka yi wasa da sallah. Bi mura'atin shurutiha, da kallon shari'a shartinta, yanda aka faɗi maka daidai kai sallah haka, fi auqatiha, kuma cikin lokacinta, fi jama'a, kuma cikin jama'a. Ba ma Shehu bai tabbatar da ka tsaya gida daki kai kada kai sallah ba. Cikin jama'a ya ce kai sallan ma cikin jama'a. Sannan idan ka kasance kai dan ɗarika ne, wa auradul lazima litarika, auradan wazifa, lazimi, istighfari, salati, la ilaha illallah, wanda aka baka, wai ka bi kuma ka bi sharatinta. Sharuɗan ɗarika Tijaniya daidai 29, wasu maluma sun kara wani, kuma duka na imtisali ne da Qur'ani. Saboda shi idan mutum ya kawo wani irin wannan fikira, karya yake ma Shehu, ba Shehu ya sa shi ba.
Kai, ka tona Ka tona asiri wasu mutane, don shaka ji ai wani magana.
Ba Shehu ya sa shi ba kwata kwata.
Maganan nan kayan kamar yana cin magana, yana cin karo da abin da Shehu ya karantar, amma sha ce wai maganan gida ne, shi yasa aka yi fushi, ya kamata a yi shi cikin daki. To kaga wurin na she ba mutane wani impression kaman kila an yarda da maganan nan ne, amma an yi fushi domin an fito da shi waje. Ka gane irin impression da yake bayarwa, Sheikh?
Na'am.
Eh, domin yadda instead of mutum ka ce kama a wannan ga, domin abin da kake karantawan ga a bayani Sheikh Ibrahim Niasse, kaga da ya ci karo da abin da yake mutum ka ji ko ka shaida ka sani, amma kana faɗi haka kama a'a, Sheikh Ibrahim ba abin da ya faɗi ke gaba, sai wani ya ce ma kai baka sani ba, baka yi fana ba, baka yi usuli ba, zuciyanka na baka shake wato kamshi na hakika ba. Ka gani, wai wannan hakikan na in ka samu wannan, to ka gane kamar maganar nan daidai ne, amma tun da baka kai ba, in aka fito da shi waje na she confuse mutane, amma in an yi shi cikin daki ne, su Sheikh Gwarzon Giwa duka duka kun amince ku yarda kaman duka yana ciki. Ka gani, wai cikin daki ne, amma kai ka declare ka ce ba wani abin da za a ɓoye. Duk abin da Sheikh Ibrahim Niasse ya karantar bai taba ɓoye wani abu daki ba, ya fito da shi fili. Addini ne, ba kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani abin da ya ɓoye cikin daki na ibada, ko ba haka ba, Sheikh? Babu.
Sosai.
Bai ɓoye komai cikin daki ba. Inda ya ɓoye wani abu cikin daki ne, da inda ce hadisan shi ma ba rubuta ko ɗaya, ya yi shi fili na ake gani, ga yanda yake sallah, ga yanda yake kaza, shi a rubuta duka. Amma abin da kace wai ya ɓoye cikin daki yayi, a ba mu yadda ba. Addini ibada da aka ce an kana son ka koyar da mutane ne, sai ka ce ka ɓoye shi cikin ɗakin nan. Mutane nawa ke cikin ɗakin nan, nawa kuma ke wajen nan? It's impossible. Waɗanda kuke sauraron mu, phone lines na yana na buɗe, mun doki kira ɗaya ko biyu mu bari Sheikh yi bayani kan wannan kiran nan, domin ni dai gaskiya Sheikh ka bar na fahimci abu da yawa, da kuma yanda kake ajiye karatun nan kuma ina ce ya help greatly, yana bari abin yana shiga, domin kaga ba wai kana ba da misali ba ne, kana karanta kuma maganan Sheikh Ibrahim Nyasin nan. Masalan wasu ne, kaga in zai yi bayani, in abu ya shige ma wani duhu, bai samu haƙuri, ka doki maganan wanda ke makaryan nan ka buge karyan nan, to abin ya shiga. Amma she mai shi ya doke shi wani wanga wani kamar shi, ni zan bari ka fahimce kamar ba haka ba ne, alhali ana son ka tabbatar da wani abun da yake yana cikin reference na, kamar yadda Sheikh Gwarzon Giwa ya yi. In ji wata Sister Fatima daga London ta rubuto to Kibla FM kan WhatsApp mu, wai ina su, wai where are they, wai na suke su zo su kada da Sheikh Gwarzon Giwa. Ya salam, su wa kenan, Sheikh? Wai na suke su zo su kada da kai? Bi ma'ana nan ganga tana magana wa'anda suke wani magana masu zafi-zafi, su ce Shehu ya karantar da su, shi ya nuna musu, zance su take yi. In ba haka ba dai ban san wanda kuma take cewa ya zo ya kada da kai ba, domin abin da ka yi bayani a kai yau, don mutumin da yake yana so musulunci ya ji bayanin da ka yi da yadda ka gwada maganar Sheikh Ibrahim Niasse, ka san kaman yana ja mutane ne ka yi abin da yake yana na in line da karantarwa Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ya ci karo ka bar shi. To Sheikh, wannan fanayi guda gudan ga waɗanda kuma suke yin fanayi kuma su ce wai za su Za su wato ranta maka mace, su baka matansu, in ka fito zikirin ka tuttufa musu albarka, ka daddanne su, ka sa musu albarka. Har yanzu da muke magana ka akwai wasu na suna yi wannan abin nan, suka ce daidai ne ka sa albarkan nan. Sheikh, me za ka ga muna game da irin wannan practices da wanda suke yi, me za ka gaya musu?
Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh.
Na gaya maka Shehu Ibrahim da bakin shi ya ce wai duk wanda ya kawo wani abu, kaga ya kafa mana hujja Alqur'ani, ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Wannan sifofi na ɗan sifofin masiyata ne, ba sifofin bayin Allah ko sifofin annabi ba ne.
Ya salam. Bari kafin ka karkare, bari mu doki wanda kiran ga real quick. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam. Wa ke kira?
Sheikh Fuad, kana magana da Sharif Khidir Al-Musawi daga Kano.
Radiyallahu ta'ala anka, muna maka fata alkhairi. Ya kake, ya yafi?
Radiyallahu ta'ala anka.
Ya kake, Sheikh Sharifi?
Wannan bawan Allah ya fasa kwai, ya bayyana gaskiyar haƙiƙar Shehu Ibrahim.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya faɗi gaskiya kuma ya kore duk irin sharrin da ake yi ana danganta wa Shehu. Kuma babu shakka ba Shehu Ibrahim ne na farko ba cikin irin waɗannan abubuwa. Tunda manzon Allah ma an yi masa ƙarerake an danganta gare shi. Wanda ba gaskiya ba ne. Kuma ba zan manta ba, wani malami a Kano ya taɓa yin wani littafi wai shi a Ja'ibu Shehi. Ya faɗi zantuka wato na ƙarya da yawa akan Shehu Ibrahim, sai Allah ji ƙan Shehu Abdullahi Inyas.
Amin.
Sai da ya to da ƴan uwansa baki ɗaya da su Barhama Job suka zo Kano. Suka tara jama'a, suka yi majalisi, suka karanta littafin nan, suka ce ƙarya ake yi, Shehu wannan abin da ya faru akan Shehu duk ƙarya ne. Daga cikin abin da suka faɗa cewa wata ran ya je Cana, wai aka yi masa cananci, sai ya taɓa Barhama Job ya ce tashi ka ba su ansa. Wai kawai sai aka ji Barhama Job yana cananci. Suka ce to ga Barhama Job, kai Barhama Job, wannan labari ya faru? Yace bai faru ba, ƙarya ne. To gaskiyar magana, masoya wanda suke da'awa ta son Shehu Ibrahim shine suke ɗauko abubuwa suna danganta masa. Yadda wannan bawan Allah ya faɗa, Shehu yana kan Alƙur'ani da shari'a ta sunna ta manzon Allah. Kuma ita i koyar.
Haka ne.
Kuma labarin Shehu Ibrahim cewa tun da yake ba a taɓa yin iƙamar wata sallah ba daga salloli biyar face sai yana sahun sallah. Sai dai Ali Sisa shine limaminsa, kowa ya sani. Shi kuma yana sahu, ba a taɓa iƙama bai fito ba. To kuma ba a taɓa zaman wazifa Shehu bai fito ba. To irin wannan abubuwa da ake faɗa ba a taɓa jinsu a bakin Shehu ba. Allah ya saka masa da alkhairi, kai kuma Sheikh Fuad da ka gayyato shi, saboda irin zantukan da ake ta yaɗawa duniya ta ji cewa ba aikin Shehu ba ne, ba halin Shehu ba ne. Babu shakka azkaru tarbiyati ana ɗora mutum ne a gwadaban saduwa da Allah, ya san waye Allah, ya san ikon Allah, ya san ƙudurarsa, yadda zuciyarsa za ta kamu, ba zai taɓa kusantar abin da Allah bai so ba, ba zai kuma taɓa nesantar abin da Allah yake so ba. Kullum yana ƙoƙari ya ga me zai yi na samun kusanci da Allah, da yardar Allah, da samun kusanci da manzon Allah. Amma waɗannan mutane
Na'am.
harka kowace sana'a akwai mu na gaskiya, akwai yan jabu. To wannan su ne yan jabun ɗariƙa, yan jabun yan faira wanda suke yaɗa ƙarya don buƙatun kansu. So irin wannan abubuwa babu daɗi. Mu a nan Kano muna da wannan mashkiloli da yawa. Akwai wanda yake da awashi shehi ne, yaro matashi, ƙaninmu ne ma. Amma mata ike tarawa, ya ce da wata yarinya an mata aure ba daɗe ba, ta je ta sai da kayan ɗakinta ta kawo kuɗin za a yi wa Shehu hidima. Waye gaya masa? A ina aka samu wannan?
Ya salam.
Shehu Ibrahim duk abin da ya samu Allah ike bawa. Duk abin da aka kawo baya ajiyewa, sai ya ɗauka iba bayin Allah. Su kuma suna amfani da sunan Shehu don su samu abin duniya. Saboda haka babu Allah a zuciyarsu. Ƙarya suke, azkaru ma da suka yi ƙarya suka yi, shaidan suka kusanta.
Saboda haka irin wannan ba zan tsawaita ba dai, sai dai ce wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi.
Sheikh.
Kai ma Sheikh Fuad, Allah ya saka ma da alkhairi wajen tona gaskiya da bayyana ta kowa isanta.
Amin.
Idan dan a guji ƙarya. Na'am.
Sheikh Sharifi Hidar, baiwar Allah da ke saurara daga London na wasu sunanta Fatima. Da ta ji ta ce wai ga Sharifi ya shigo shiri na, amma dai mu mika wai kai mata addu'a. In ji baiwar Allah nan ta yi sako, na ce ya kamata in faɗi maka. Na'am.
Eh to, babu laifi, za a yi mata, Allah ya biya mata buƙatar ta, albarkan manzon Allah.
Amin, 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 amin. To,
Allah ya biya mata buƙatar, za a yi mata addu'a ƙwarai.
Masha Allah, to na
Allah ya saka mata da alheri Sheikh Fuad. Wannan gidan radio naka Allah ya daɗa ƙarfafarsa, muna jin daɗi yadda ake fito da gaskiya ana baje ta, kowa yana ganin ta.
Amin, amin, amin. Mun gode.
Allah ya saka da alheri, shi ma malam Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin ya rab.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Sharifi Hidar ya kira daga Kano, Nigeria. Sheikh Abdul Nasir Gwazon Giwa, kaji wato Sharifi Hidar da maganan da ya wasu misalan da ya yi. Bari mu ji naka contribution cikin abin da ka ji bakin shi.
Na'am, na ji kuma Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Shehu Fuad, kamar yadda ya faɗi ne, kaga kamin in yi magana na gaya maka musulunci da kansa Allah ya hana kariya, ya hana zina, ya hana sata, ko ba haka ba ne?
Ka faɗi.
Amma a cikin musulunci akwai wayanda suka samu kansu na yi, Allah ya sa su yi? Ai ba Allah ya sa su ba. Su rayuwarsu ne, ransu ne. Saboda shi dukkan abin da majority, in ka duba littafin Shehu Ibrahim daga ya tabbatar da ku yi sallah, ku yi sallah cikin jama'a, ku bi umarnin Allah, ku yi kaza kaza, fakata abin da Shehu Ibrahim ke umartan mu da shi kenan. Wani lokaci cikin karatun mu ai na ga maka ajabi Sheikh, ai ma Shehu karya a cikin yawa. Kaga Malam Sharif ya kuma zo ya faɗi, kuma kan ido su ne yayan Shehu suka zo suka tabbatar da karya ne. Akwai wasu abu da yawa saboda shauki, mutum shauki sai kaga ya zo ya kara ya sa kanshi. Akwai littafin da Shehu ya yi, Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam. Kaga tada mai kwana bacci, wai ilimi shi da shugaba. Majority abin da ya kama da wannan jahilci ne, ko rashin fahimtar gaskiya, ko kuwa a'a mutum na neman wani abu ne cikin rayuwar shi ya rasa da shi fake na ɗarika ko Shehu saboda ya samu wani jalabi na samun arziki, amma ko bai san zai hallaka ne gaban tsakanin shi da Allah ba. Saboda duk wanda ya ma Shehu karya a ranar tashin alkiyama insha Allah za sai a yi hisabi. Allah sa mu dace.
Amin, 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 amin. Ina ce akwai so much more da za mu zo mu engage kan shi. Sheikh, batun ka soma magana zancen waɗanda suke ba da matansu aro, wai da niyya sa musu albarka. Ka gani wannan abin an taba magana cikin Qibla FM, wasu suka ce kaza kaza, amma an samu wanda suka ce wai justified, wai albarka ne yana fitowa kowane ɓangare. In dai ta hanya albarkan zai fito naka ne kawai, ka yadda kawai a sa albarkan nan. Sheikh, ya kamata ka faɗi wani abu game da wannan practice.
To ai abin da zaka tambaye su ne, tunda suke sun taba jin Shehu Tijjani ya faɗi, sun taba jin Shehu Ibrahim ya faɗi, littafin da ya faɗi sai su kawo.
Simple.
Mu muna bin magana, muna jin, muna bin Shehu. Shehu Fuad, ni yake da dan ɗarika Tijjaniya.
Na'am.
Ina son Shehu sosai. Ban taba jin Shehu tun da aka yi duniya Shehu ya faɗi irin wannan ba. Kuma wai annafsu ka tifil ko? Ran ga da kake gani kamar jariri ne, in da ma mutum yare ne gashi cikin fasikanci, sai Allah ya bashi, ai ana samu malami amma fasiki. Saboda rayuwar shi tun da ma ya tashi fasiki ne. Amma sai Allah ya bashi ilimi, sai fasikanci ya kasa da zai wanke fasikanci ya guji da shi. To kaga gashi da ilimi ya rasa da zai yi, sai kakaro karya ya lafta ma kanshi, ya saya kai yana banna. Amma wannan banna ne, shine nake faɗi, Shehu Ibrahim da kanshi ya ce wai bi manzon Allah, ko ba haka ba ne? Ya ce wai abi manzon Allah cikin halayen manzon Allah da abin da manzon Allah ya umurce mu da shi, shine kana fi Rasulullahi uswatul hasanan nan. Duk wani tabi'an manzon Allah mai kyau ya kamata a samu dan ɗarika a kai. Amma idan an same ka da tabi'a na banza, a ta zikirin da kake yi ma bai wanke ka ba, kai da kanka baka wanku ba. Kyau fa ba wanda ke zikiri Zai zo yana bayyanar da ashiraranci duniya fili karra kowa ya gani. A bincike shi, ba zikirin yake ba, karya yake. Saboda a bar batun ma Shehu Tijjani, a bar batun Shehu Bara. Ai Shehu Tijjani da Shehu Bara daga sun ce wai idan mun kun ji an ce na mun faɗi, fazinuhu bi mizan shar'i, in wafaqa fa mal, in khalafa fatruku. Wai idan kun ji Shehu ya faɗi, in Shehu Tijjani ne, Shehu Ibrahim ne, ku auna da mizan na shari'a, Qur'ani ko hadisi. In dai abin ya dace da Alqur'ani, ku aikata, ku yi aiki da shi. Amma in ya khalafa ma Qur'ani, ku yar. Ba Shehu Tijjani ka sauko ma Qur'ani ba, ba Shehu Ibrahim ka sauko ma Qur'ani ba. Qur'ani an sauko zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam direct. Saboda shi ko Shehu yayi abin da yake ya khalafa ma Alqur'ani, sai ka duba Alqur'ani ya dace da abin da Shehu ya faɗi ne ya khalafa, to bari ne Shehu kake ka kama da Qur'ani. Shehu da kanshi ya faɗi mana wannan. Saboda shi gaba dai ba taɓa yin fasikanci a ce wai Shehu ya tabbatar da ayi ba, ba taɓa yi ba, ƙarya suke ma Shehu. Kuma ran tashin alkiyama akwai hisabi.
In ji Sheikh Gwarzon Giwa, wai akwai hisabi tsakanin wannan makaryatan nan da kuma a Sheikh Ibrahim Inyas. Sheikh Gwarzon Giwa, ina ce mu aje na yau a nan, ya so mun samu wani da dai mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Ina so a ka doki ko da minti 2, 3 ne ka yi muna magana ta ƙarshe, sannan mu sallama da mutan duniya. Bismillah, Sheikh.
To alhamdulillahi, abin da zan gaya ma mutanen duniya gaba ɗaya shine, don Allah kowa duka zai yi ko mai za ka yi duniya, ka yi adalci. To abin da za ka yi, ka yi adalci. Muna da akidu da suka shahara duniya wanda yake almuhim yanzu dai an san su, mutaddara Ahlus Sunna, muna da Shi'a, muna da ɗarika Tijjaniya, da ɗariku dai duka yana ƙarƙashin wayannan ɗarika. Inda an ce ɗarika dai duka ɗarika, duka ɗarika ne. Kaga na farko ƴan Ahlus Sunna, muna da wayanda suka zo ciki suna gulatanci, suka ce su ƴan Ahlus Sunna ne, amma abin da suke shine suna kashe mutane, ma'ana Boko Haram. Kaga ƴan Ahlus Sunna ne, amma ainihi ba Ahlus Sunna ya karantar da su cewa su kashe mutane ba, dan ba aqidan Ahlus Sunna ne su kashe mutane, babu. Sannan muna da Shi'a wanda yake gulatawa ne, sun tabbatar da suka ce Imamu Ali da kanshi Allah ne. Kaga ba shi an ce tabbatar da Imam Ali bai ce su ce shi Allah ba, ba shi an ce tabbatar da shi Allah ba ne. Kariya ne za su yi ma Imam Ali, kariya su yi ma Shi'a kariya. Haka muke da wayanda suke gulatawa ne cikin Tijaniya, in ji su wayan Tijaniya ne, amma Shehu da kanshi ya ce ya kore shi, ya yi bara'a da su. Ƙarya ne su kawo fasikanci da aikin banza su sa cikin Tijaniya. Ba Tijaniyanci ya koya mana wannan ba. Tijaniyanci ya koya ma mutum tazkiyatun nafsi ne, ka sarkaka zukatunka, ka kusanta da Allah, ka san Allah, ka yi bara'a da dukkan aikin banza, sannan kuma ka rungumi aikin alkhairi saboda ka samu Allah, ka je gobe kiyama ka huta. To insha Allah ni wanga zance zan gaya wa mutane. Sai dai malami na, ya sunan shi, Malami Bala, ban ji shi ba.
Mutuminka yana na san yana ce ya ji gaisuwanka, ya ji gaisuwanka, domin kada shi ai ba ku gama zaman kunna ba, akwai zama insha Allah. Ba ku gama
Ai kan ba bisa fara kan batun ya sunan shi Khidir na ma ba mu kare ba, ba mu kare ba.
Ba kare ba.
A saboda ai ayar da ya kawo yana nuna ranar nan na gaji ne saboda wurin 4 hours.
Gaskiya ne. Ya
Wannan so da karatu saboda shi na ƙyale shi.
Eh, an sa biya wannan bashi na mun gode maka ƙwarai.
Na gode, Allah ya sa mu dace.
Sheikh, Ni sunan nan fa, Sheikh Gwarzon Giwa, sunan nan yana burge ni.
Na'am.
Eh, na ji Sheikh Abdul Nasir Gwarzon Giwa, Allah saka maka da alkhairi da ka zo ka join mu on Qibla FM muka have a discussion.
Na gode. Amin.
Thank you so much. Sheikh ya zo ya cika alkawali, ya yi abin da yake ya saba yi. Ya yi bayani da kwanci hankali. Yanda ya yi bayanin nan, gaskiya very easy mutum ka fahimce abubuwan ga. Eh, Allah saka mishi da alkhairi. Ba wani cin mutunci ciki, ba wani zage-zage ciki, ba wani zafi-zafin magana cikin. Yana aje maka magana ne based on karatun da yake research, ga reference, ya karanta maka, ya bar maka, ya ce wai ka yi ma Sheikh Ibrahim Inyas adalci. Until the next presentation, suna na Fuad Umar na hope dukan ku have a good night ko good morning. Na ce muku salam duk da kuke duniya. Peace.